A taimake mu ko da kayan da ke ga hannu ne, a buɗe mamu mu samu mu rabu da su. Saboda tsakani da Allah asarori ke cikin hidiman nan sosai, wanda kuma ita gwamnati tana ganin kamar gwamnatin Nijar ce take mawa, mu kuma talakawa 'yan kasuwa mu ne abin zai shafa, mu ne tattalin arzikinmu zai lalace. Saboda yanzu a halin da ake ciki yanzu na matsaloli na kasuwanci, yanzu asarar da ni zani yanzu ban san lokacin da zan maida ta ba. Ni sunana Shafi'u Ali, an fi sani na da Gentle. Ni mazaunin ƙaramar hukumar Jibiya ne ta jihar Katsina da ke nan bakin boda. Sannan kuma ni ɗan kasuwa ne da ke safarar kayan shi daga Nijar zuwa wasu sassa na Najeriya.
Ka yi magana kana safarar kaya daga Nijar zuwa sassan Najeriya. Kamar da mi da mi kake safara kenan daga Nijar zuwa Najeriya?
Ina sai da aya, ina sai da dabino. Ina zuwa arewa wani ƙauye da ke ƙarƙashin jihar Maraɗi ta Nijar. Ina sawo aya.
Eh, dama tambayar da na so in maka kenan in ce to idan ka shiga Nijar kamar da ina da ina kake zuwa sayan kayayyakin?
Eh, akwai wani ƙauye da ake ce ma Caɗuwa, sannan kuma da cikin garin Maraɗi. Duka ina zuwa in je in sayo kaya, in ɗoro su su biyo boda, mu biya duti kamar yadda doka ta tanada, mu zo kayan mu su wuce boda su shiga cikin ƙasa.
Kwatsam sai gwamnatin Najeriya, musamman bayan wannan juyin mulki na Nijar, sai gwamnatin Najeriya ta sanar da rihe ainihin ita wannan kan iyaka ta duk wata iyaka ma dai da ta iyaka da jamhuriyar Nijar. Waɗansu bayanai kuma suka ce kamar akwai kayan waɗansu 'yan kasuwa da suka makale a can. Menene gaskiyar lamarin?
Eh, ai wannan magana gaskiya ne, saboda ni I am one of the victims, ni ina ɗaya daga cikin wanda wannan al'amari ya ritsa da shi. Saboda yanzu haka magana da muke da kai, cikin motocin da ke tsaitsaye da kaya bakin boda ina da aya buhu 200, sannan akwai dabino buhu 100, wanda kusan shi ita aya ma dai ita ce wadda take da ɗan sauƙin lalacewa, saboda ita kaga kaya ne wanda yake na gona, busasshe ne, in dai aka sa tamfal aka rufe da mota yana da sauƙi, amma dabino yana lalacewa. Zafi, saboda zafin mota da rana yana sa idan ba ya shan iska shi ana ma iya rasa shi gaba ɗaya.
So yanzu misali in za ka kwatanta yawan dukiyar kila ayaye da kuma dabinan, a iya cewa kamar sun kai kamar naira nawa a kuɗin Najeriya?
Aya dai ta kai darajar miliyan 8 ai, kuma wanda ni yanzu fargabar da nake ciki da kuma sauran abokanan kasuwa ta da muke ciki yanzu haka, mun riga kaya ne mun riga mun siyo mun ɗoro sun zo bakin boda, kuma can kasuwannin da muke sayo kayan kullum muna samun labarin yanda kayan suke rage kuɗi, wanda ni yanzu a buhu 200 na aya idan zan buga ma asarar da na yi, duk buhu zan haɗa kuɗin da ya kai daraja sama da naira 6,000 duk buhu ɗaya.
Na gane, ba ma maganar riba ake ba.
Ba maganar riba ake ba yanzu, saboda wannan kullen da aka yi duk kasuwannin da ake ci duk sati, idan sati ya zagayo kayan yana rage kuɗi saboda rashin fitar kayan. Mu kuma gashi kayan mu mun riga daidai da mun sau sun zo bakin boda, aka zo aka samu wannan jarabta. Kaga kenan mu yanzu muna da kaya mai tsada. In yanzu aka ce an buɗe hanya, duk wanda ya je ya sau kaya yanzu, saɓanin mu da muke da kaya ga hannu, kaga asara ce zan yi.
Dama na so in tambaye ka in ce to wannan rihe boda da kuma ainihin kayan ku da suke can cirko-cirko a kan iyaka, wace irin asara ya jaza muku?
Asara dai yanzu ka dai ji yanzu lissafin da nake ma, wanda yanzu a buhu biyu, a buhu 200 na aya idan ka buga akalla naira dubu shidda shidda so 200, kaga tun nan naira miliyan 1.200 kenan, kuma ba mu san abin da gaba za ta yi ba tunda ba a sa ranar buɗewa ba, kuma ba a buɗe ba, kuma motoci ne ke akwai sun hi 300 bakin boda tsaye na kayan, wasu ma kayan lalacewa ne, kamar yadda nema bayanin dabino yana iya lalacewa a rasa shi gaba ɗaya, kuma buhun dabino duk buhu yana kaiwa 100,000, wani ma yana haura hakan.
Yanzu misali kwanaki nawa kayan ku idan a ce boda buɗe take, kwanaki nawa kake safarar kaya daga ainihin Nijar ɗin zuwa Najeriya?
A aini ina gaskiya duk sati ina shiga, duk sati ina shiga in sau kaya. Sati duk ranar Juma'a ina shiga kasuwa in sau kaya na insha Allah, duk inda za a kai ko Lagos za su je Asabar Lahadi insha Allah zuwa Litinin ana sauke man kayana.
Kayanka sun kai kwana nawa a nan bakin boda?
Ranar 25 ga wata, ranar kayan suka zo bakin boda. Muna tunanin wansa yake za a fidda kayan, aka tashi da wannan al'amari.
To yanzu wani kira ko roƙo gare ka ga gwamnatin Najeriya da ta ba da wannan sanarwa?
Mu yanzu roƙon da muke yi da taimakon da muke so gwamnati ta mu, A taimake mu ko da kayan da ke ga hannu ne a buɗe mamu mu samu mu rabu da su, saboda tsakani da Allah asarori ke cikin hidimar nan sosai, wanda kuma ita gwamnati tana ganin kamar gwamnatin Nijar ce take mawa, mu kuma talakawa 'yan kasuwa mu ne abin zai shafa, mu ne tattalin arzikinmu zai lalace. Saboda yanzu a halin da ake ciki yanzu na matsaloli na kasuwanci, yanzu asarar da ni zani yanzu ban san lokacin da zan maida ta ba. Saboda haka muna kira gwamnatin Najeriya da taimake mu a ɗaga mu iyakokin nan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.